Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A yayin da malaman addinin musulunci daban-daban suke ci gaba da bawa janabin iyayen Annabi sallallahu alaihi wa sallama kariya daga miyagun maganganun da su Dr. Idris Dutsen Tanshi da ire-irensa suke jinginawa iyayen Annabi sallallahu alaihi wa sallama, inda suke cewa ba za su shiga aljanna ba, wa iyazu billah. A yanzu haka mai girma Sarki Zaki na ci gaba da tattaunawa da malamai daban-daban don tabbatarwa da duniya cewa wa'annan maganganun da shi Dr. Idris Dutsen Tanshi da ragowar malamai irin su Jalo Jalingo da su Sa'idu Mai Kwano, su Baffa Hoto da suke faɗe ba a kan daidai take ba. A yanzu haka insha Allah ‘yan uwa za mu kawo muku ci gaban tattaunawar da Sarki Zaki yake yi tare da Malam Ɗayir akan wannan maganganu, inda Malam Ɗayir ya kawo maganganu da yawa wanda Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda duk maganganun nan yake nuna cewa gaba ɗaya ma ya sauka daga layi, tufka da warwara ce kawai yake kawowa da sauran abubuwa da za ku ji insha Allahu. A kasance dai tare da mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don jin yacce wannan tattaunawa ta kasance. A yi sauraro da kallo lafiya.
Sarki Zaki, wannan maudu'i a zama na biyu wadda muka kira da kai iyayen annabi wuta, rusa musulunci ne gaba ɗaya. A wancan zama mun kawo maganganun shi mutumin da ya ɗaga tuta ma'al'asafi shadid, tare da matuƙar takaici a ce mutumin da zai yadda ya ɗaga tutan kai iyayen annabi wuta shine wani mutumi daga Bauchi. Ya jama'a, ku sani mu daga Bauchi muna fara bara'a ga wannan mutumin kafin wasu 'yan wani gari na daban. Wannan bawan Allah mun daddanna jawabansa, daga cikin jawabansa akwai gunda yake ce su iyayen annabin uwanmu ne ko ubanmu.
Oh, na'am, na'am.
Ba shi amsa. Sannan mun tabbatar masa da cewa idan yana ganin mu ɓatattu ne saboda mun ajiye wannan hadisi da ya ci karo da ayoyin Alkur'ani, to shi ma ai ga wani hadisi nan wadda muka kawo wadda ya kira ta da bola. Saboda haka la yabqa hajarun ala hajarin. Sarki Zaki, yau zan ɗora magana na ne ka ji wata magana da yake faɗa wadda a cikinta za mu ciro fiƙihun maganar da kuma za mu tabbatar ma duniya cewa abin da yake faɗa ko matsayin da ya ɗauka ɗin ba gaskiya ba ne. Ta hanyar maganarsa. Da na mana kilif ɗinsa na farko mutane su ji abin da yake faɗa.
Wallahi kaji na yi rantsuwa, idan ina son ɗaya daga cikin ma'aifin manzo Allah ya tafi wuta, kar Allah ya ban aljanna, kar Allah ya ban duk abin da nake so. In dai a zuciya na wai ni ɗabi'atan na tare ina son su tafi wuta, kar Allah ya ban abin da nake so duniya da lahira, kar Allah ya bani.
Wato shayi shi ma ya kaddara Allah ya aljanna.
Yanzu shi yana so ya ce ma baya son Allah ya kai iyayen annabi wuta.
Na'am.
Allah ya yi masa na dole ne.
Na'am.
To tambaya, inda gaske Allah ɗin ya yi su ‘yan wuta, kuma inda gaske annabin ya faɗa su ‘yan wuta ne, me yasa baka so?
Na'am.
Baka son abin da Allah ya faɗa? Baka son abin da annabi ya faɗa kenan?
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Zamowarsa baya so, wannan yana nuna ma ba Allah ne ya faɗa ba, ba annabi ne ya faɗa ba, shi yasa baka so. Amma inda a ce Allah ne ya faɗa, annabi ne ya faɗa, a sallamawa ake yi. Bisa la'akari da wannan aya wacce ta zo a cikin suratul Nisa'i, aya ta 65. Allah yana cewa bismillahir rahmanir rahim, fala wa rabbika, na rantse da ubangijinka, la yu'minun, ba za su taɓa imani ba, sai me? Hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun ɗora ka ka zamo mai hukunci akan abin da yake gudana tsakaninsu. Thumma la yajidu fi anfusihim, sannan idan ka yanke hukuncin a kansu ya manzan Allah, ba za su taɓa samu ba a cikin zuciyansu harajan wani kunci mimma qadaita, na daga abin da ka hukunta, wa yusallimu, sai sun miƙa wuya tasliman miƙawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan annabi ya yanke hukunci, bai kamata ka kunci a zuciyarka ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Inda da gaske ne annabi ya hukunta ya tabbatar da iyayensa ‘yan wuta ne, me yasa zaka ce baka so a zuciyarka? Annabin ya faɗa ka ce baka so?
Na'am.
To cewanka baka so, baka jin daɗi, baka so ba, wannan yana nuna ma fiɗirar kama ta ginu akan cewa annabi bai faɗa ba, Allah bai faɗa ba.
Sallallahu
Wannan shine abu na farko. Sannan sarki zaki,
Na'am Sheikh.
mu da yake ta ƙoƙarin ya ce kamar annabi ya ce, mu kuma mun ƙaryata ko mun ƙiyarda. Yana da kyau ya fahimci cewa mu a wurinmu fa annabi bai ce ba, cewa ake yi annabi ya ce.
Mm. Mm.
Mu kuma a wurinmu annabi bai ce ba, domin ba zai yiwu Allah ya ce annabi ya zo ya faɗi saɓanin abin da Allah ya faɗa ba.
Sosai. Na'am.
Mu a wurinmu kamar yadda duk hatta su ɗin in suka tashi me suke cewa, za ka ji suna ce mu 'yan kitabu ne wa sunna, kitabu wa sunna. Sai sun fara kiran me littafin Allah kafin su ce sunnan,
Mm.
ko kuma ƙur'ani da hadisi. Sai ka fara kiran ƙur'anin daidai ka ce hadisin.
Na'am.
To da wani dalili mu muna ce ma wannan hadisin da ka kawo ya saba ma ƙur'ani, kai kuma kana cewa mun saba ma hadisi?
Na'am. Mm.
To ai dama ƙur'ani yana gaban hadisi.
Na'am.
Ƙur'ani ya kamata ya zamo hadisi zai fassara ƙur'ani ne. Amma idan hadisi ya ci karo da ƙur'ani, watsi ake yi da shi, kamar yadda ya inganta a wurinmu. Kuma hatta a littattafan ahlus sunna akwai wasu hadisai da suka zo suka tabbatar da cewa manzan Allah ya ce duk abin da aka ce muku na ce, ku bijirar da shi zuwa ga ƙur'ani. Idan ya ci karo da shi ban ce ba, domin ni Allah ba zai ce abu in ƙaryata ba. Saboda haka mu a wurinmu, kamar yadda 'yan ƙur'aniyuna ne, kwanakin baya mun yi magana da shi wannan mutumin da na ce,
Na'am. A yanzu
sai ya ce wai ina
networking ya tsaya ba mu ji ba. Da kace me?
akwai lokacin da muke tattaunawa da shi wannan mutumin, na ce masa ni a wuri
Oh Allah. Network ku ya kuri, network na da mu Sheikh, ba mu ji abin da Sheikh.
ban sani ba ko ya zuwa yanzu ya fita, yana ana jina yanzu.
A bai fita ba, Sheikh, ka sake maimaita mana shehi.
Wannan mutumin na ce mishi ni a wurina 'yan ƙur'aniyun musulmi ne.
Eh. Mm. Eh.
Sai ya ce wai ina neman goyon bayansu ne, amma in ba haka ba su kafirai ne.
A.
Yau bari in masa bayanin abin da nake nufi da cewa ni a wurina su musulmi ne. Sarki zaki, da a ce 'yan ƙur'aniyuna sun ce annabin ya faɗa, muna da tabbacin ya faɗa, amma ba za mu bi ba ne, to ni a wurina kafirai ne.
Na'am. Sosai haka ne.
Amma cewa suke yi su a wurin sun annabin bai faɗa ba. Ka gane ai?
Na'am.
Su a wurinsu ma bai faɗa ba ne, hadisan da ake ce ma annabi ya faɗan a wurinsu bai faɗa ba. So da wani dalili za ka kafirta su?
Kuma suna son annabi.
Da a ce sun ce annabin ya faɗa, mun ji ya faɗan amma ba za mu bi ba.
Kuma suna kuma a ka'idansu suna son annabi sosai.
Wannan hukunci. A'a, shi ne ai. Ka fahimci me nake nufi? Ba ina cewa ra'ayinsu ɗaya da nawa ba ne, ra'ayinsu ba ɗaya ba, na yarda da hadisai ingantattu.
Na'am.
Amma da wani dalili za a kafurta su? Misali na ba da. So ala ayyi halin yana da kyau shi wannan mutumin ya sani yadda muka yi watsi Da hadisai irin wannan na kai iyayen annabi wuta. Haka shi ma ya yi watsi da wasu hadisan da suka saba manasa fahimtar, wadda inda wannan dalilin ne zai ce mu mutanen banza ne ko ba daidai muke ba, shi ma da irin wannan dalilin za mu ce shi mutumin banza ne kuma ba daidai yake ba.
Na'am.
Ya yi ƙoƙarin nuna cewa masu cewa iyayen annabi 'yan aljanna ne da zauƙinsu da aɗifansu suke faɗa haka. Alhali ba haka ba ne. Kai ba kana ganin wai tun da ka dogara da wani hadisi mai rauni kana ganin kana da hujja ba? To su masu cewa iyayen annabi suna aljanna, su da aya suka dogara ba da hadisi ba.
Da hadisi ba. Na'am.
Idan har kana jin kai kana da kai mai hadisi, to su suka fi dacewa su yi alfahari da suna da hujja, su da suke da aya.
Haka.
Wannan kenan. Sarki zaki, saboda rufewan idon wannan mutumin, ba ni ɗan shi'a kai ɗan ɗariƙa ba, hatta ‘yan uwansa salafawa sai da ya zage su, ya kira su da munafukai, ya kira su da ‘yan bid'a, ya ce an yi su mogalin ɗinsu ne cikin gidan sunna, amma ba ‘yan sunna ba ne.
Na'am Sheikh.
Dan na mutane su ji a kilif na gaba.
Clip na gaba.
Kun san an samu maƙiya Allah, maƙiya sunna, amma kuma suna iddi'a'in sunna. Wallahi ƴan bid'a ne aka yi mana su mogalin ɗinsu cikin mu. Suka zo suka keta ijma'i na ahli sunna gabaki ɗaya, suka karyata wannan hadisin da ra'ayinsu. Wala duk wanda yayi wannan ɗan bid'a ne, kuma ya keta ijma'i na ahli sunna gaba ɗaya na duniya akan wannan hadisi da suka yadda da shi, da wanda zai zo a baya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dole shi an yadda iyayen Nabi suna what? Okay, bari mu sake ji.
Kun san an samu maƙiya Allah, maƙiya sunna, amma kuma suna iddi'a'in sunna. Wallahi ƴan bid'a ne aka yi mana su mogalin ɗinsu cikin mu. Suka zo suka keta ijma'i na ahli sunna gabaki ɗaya, suka karyata wannan hadisin da ra'ayinsu. Wala duk wanda yayi wannan ɗan bid'a ne, kuma ya keta ijma'i na ahli sunna gaba ɗaya na duniya akan wannan hadisi da suka yadda da shi, da wanda zai zo a baya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan to ina da dai magana dai. Shayi.
Na'am sarki zaki.
Wato ya hankuri shayi, ya hankuri.
Na'am.
Kaga ni na tabbatar wannan wallahi da zamanin lokacin saukar da wahayi ne. Wallahi da sunan shi na cikin Kur'ani yau muna karantawa.
Ai yanzu ma akwai sunan shi a Qur'ani.
A
Masu cutar da annabi. Ai Allah ya yi magana akan masu cutar da annabi. Akwai masu cewa annabi yana bari ka ji sarki zaki.
wato dole sai an dole sai an sa ya nabi da.
Akwai masu cewa annabi yana da yawan jin maganganun mutane, uzun.
Eh.
Sai Allah ya nuna cewa wa'annan abin da kalmar da kuka gaya masa cutarwa ne gare shi. To sarki zaki, da a zo a ce maka
A shayi ni ina nufin da sunan shi karara, wallahi da sunan shi karara.
eh, da zai fito, zai fito, da zai fito.
Har da wallahi kun yi sa'a shayi, kun yi sa'a da garin kuwa haka Bauchi da mun karanta Bauchi har da Dutsen Tanshi a cikin Kur'ani.
Shi yasa sarki zaki, kafin wani mutum ya fara masa raddi, mu ka lura 'yan Bauchi sun fiye masa raddi sama da kowa. Gani nan, ga su Malam Abul Fatahi, ga su Malam Junaidu, ga su Malam Nasir, ga su Malam Ahmad.
Sosai. Sosai.
Ba mu yarda wani ya masa saboda mu mun san shi kuma ya san mu.
Dole.
Ka fahimta ai.
Na'am.
Saboda haka mu kafin wani ya mai raddi, mu muka fara mai raddi. Ni dai akalla wurin shekaru 20 muna radde-radde tsakanin ni da shi.
A da bakinsa ya faɗa ai. Da bakinsa ya faɗa.
Saboda yawwa. Saboda haka ko kwanakin baya mun tattauna da shi a wani shafi. Ina masa kara. Yana walakanta ni, yana ce Tahir, ina dokta. To da muka sake haɗuwa da shi a wannan shafin sai ya ce Tahir, na ce Idris.
Saboda ban ga yadda zan yi mutunta wadda bai mutunta janabin Annabi ba wallahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Wallahi sai
Wannan ta ƙare tsakanin ni da shi. A ba zai yiwu ba. Sarki Zaki.
Na'am.
Kaga wannan fa maganganun da ya faɗa akan wayannan mutanen ya nuna smogalin ɗinsu.
Wato dole shi an Dole shi sun yarda, dole shi sun yarda.
Aka yi zuwa ga su. Sai sun yarda. Kar ka manta, Sarki Zaki, a baya lokacin da suka kawo wasu daga cikinsu suka kawo masa ainihin solidarity garin Bauchi. Akwai wasu daga cikinsu wadda ya yabe su.
Sosai.
Ya dinga su wane su wane mutanen kirki ne. Amma yanzu ya fito akan wannan kadiyar ya kore su daga sunna, ya kira cewa an yi smogalin ɗinsu ne. Ya sake maimaitawa, Sarki Zaki.
Ba mutumin nan, inna lillahi.
Kun san an samu maƙiya Allah, maƙiya sunna, amma kuma suna iddi'a'in sunna. Wallahi 'yan biɗa ne aka yi mana su mogalin ɗinsu cikin mu. Suka zo suka keta ijma'i na ahli sunna gabaki ɗaya, suka karyata wannan hadisin da ra'ayinsu. Wala duk wanda yayi wannan ɗan biɗa ne, kuma ya keta ijma'i na ahli sunna gaba ɗaya na duniya akan wannan hadisi da suka yadda da shi, da wanda zai zo a baya.
Ya kira su da maƙiya Allah, maƙiya sunna. Ya kira su da 'yan biɗa. To me ya rage? Saboda kawai akan ƙadiyya ɗaya, ƙadiyya khilafiyya, wadda hatta a salafawan akwai waɗanda ba su yarda da wannan ba. Amma akan haka ya fitar da su daga sunnan gaba ɗaya, ya sa su a cikin biɗa, ya kira su da maƙiya Allah, ya kira su da maƙiya sunna. To tsakanin da Allah iri na irinka, me ya rage mana?
Yana da matsala.
Ni da kai, me ya rage mana? In har su 'yan biɗa ne, su maƙiya Allah ne, su maƙiya sunna ne, to ni kuma ɗan me ni da nake shi'a? Wannan mutumin ya kai ga ba zai fitar da numfashi ba yanzu, ya ja numfashi ya sake ba tare da ya yi ƙarya ko ƙage ko sharri ga shi'a ko ga ɗariƙa ba. Yanzu aikinsa kenan. Ƙaryan ma tun yana yin ƙaryan da wasu suna yarda, har ta kai ga yanzu ƙaryan ma sai ya faɗi ƙaryar da hankali ma bai ɗauka. To amma daɗin abun shine ramin ƙarya ƙwararre ne. Sarki Zaki, danna mana kilif na gaba mu ci gaba da bashi amsa.
هم أفضل البشر. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله اصطفى كنانة على العرب، واصطفى قريشا من كنانة، واصطفى بني هاشم من قريش، واصطفاني من بني هاشم، من بني هاشم. فأولاد إسماعيل مصطفون، فهم الخيرة في العرب. ثم كنانة من ولد إسماعيل بالذات، ثم قريش من كنانة بالذات، ثم بنو هاشم من قريش بالذات، ثم الرسول صلى الله عليه وسلم. فولد إسماعيل لأنهم أفضل من غيرهم. ولذا لما جاء الأسرى من بني تميم، أسر أناس من بني تميم، قال النبي صلى الله عليه وسلم: أعتقوهم فإنهم من ولد إسماعيل، أعتقوهم. فبين النبي صلى الله عليه وسلم فضل هذا النسب.
Wannan babban malami ne na salafiya na duniya wadda ake kiransa Sheikh Uthmanul Khamis.
To.
Ya kawo hadisin da Annabi yake cewa Allah ya zaɓi Banu Kinana a cikin Qurayshawa, ya kuma zaɓi Banu Hashim a cikin Allah ya zaɓi Quraishi a cikin Bani Kinana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya fifita Banu Kinana, ya zo ya zaɓi Quraishi a cikinsu, ya zaɓi Banu Hashim a cikinsu, ya ce ni kuma ya zaɓe ni a cikinsu. Zaɓi, kaji.
Na'am.
Aƙalla ko ba komi ya zuwa yanzu da Abdullahi da Amina suna cikin Banu Hashim ko ba su ciki? Suna ciki. Annabi ya ce Allah ya zaɓe su, su kuma sun ce a'a, kafirai ne. Idan da kafirai ne, me yasa Allah zai zaɓe su?
To.
Kalman zaɓin nan da ya ce isfafa, irin wannan kalman ne aka yi amfani da shi akan Sayyida Maryam. Wa iz qalatil mala'ikatu ya Maryam inna Allah hasfafaki.
Na'am, haka eh.
Lokacin da mala'iku suka ce ya Maryam inna Allah hasfafaki, Allah ya zaɓe ki, wa tahharaki, ya tsarkake ki, ya mai da ke ma'asumiya, Wasfafaki, ya sake zaɓenki ala nisa'il alamina, akan matan duniya. Kalman wannan istafa ɗin irin ta ne aka yi amfani da ita wurin Kinana, wurin Quraishi a cikin Banu Kinana, wurin Banu Hashim a cikin Quraishi, wurin manzan Allah a cikin me?
Sallallahu
A cikin Banu Hashim. Saboda haka sai ya ce ni zaɓi ne ɗan zaɓi. To ta yaya za a yi? Kaga yanzu ba a cikin Banu Hashim ai dole ka sa Abdullahi da Amina ko? To su gaba ɗaya Banu Hashim ɗin Allah ya ce ya zaɓe su.
Sosai.
Amma a cikin su ɗin kuma ya zaɓi manzan Allah. To ta yaya za a yi Allah ya zaɓi wadda ba musulmi ba?
Sallallahu alaihi.
Yanzu akwai wata aya ne ko hadisi da Allah ya ce ya zaɓi Abu Lahabi? Babu. Saboda me? Saboda shi ba mutumin kirki ba ne. Me yasa ya zama ba mutumin kirki ba? Saboda bayan annabi ya bayyana ya ce ba zan yi imani da annabi ba. So saboda haka wannan istifa'i din yana ƙaryata dukkan wani hadisi na wani mutumin da da yake iya gane hadisai, daga baya ya koma ya ruɗe ya tsufa yana caccakuɗa hadisai, har ma ya zamo akwai wani wadda yake a ƙarƙashinsa, wadda yake bararrensa ne, yaronsa ne, yana cuccusa masa hadisan ƙarya, wadda shine Hammadu bin Salama. Yau ko da Hammadu bin Salama bai samu ruɗewa ba, ba a samu wannan abun ba, mutumi ne wadda an kira shi da amintacce, ko da haka ne, to akan wannan hadisin ya zama ba amintacce ba, ya zama ba fiƙa ba, ya zamo tunda da ya kawo abin da ya ci karo da Qur'ani, za mu ajiye masa fahimtarsa.
Na'am.
Ballantana mutum ne wadda yake da lahani, sannan hadisinsa hadisi ne na ahadu, hadisin ahad ka zo ka ɗauka kuma ka ajiye ƙur'ani ayoyi da suka zo.
Okay. Na'am.
Wannan wani irin rashin lafiya ne yake damun wannan mutumin? Rashin lafiya ne tsantsa. Ka ajiye abin da ake da yaƙinin saukansa, ita ce ayar ƙur'ani, ka ɗauko abin da ake sa tsammanin wala Allah gaskiya ne.
Kuma ka ɗora shi bisa.
So saboda haka sarki zaki, karɓan fahimta ko ra'ayin cewa iyayen annabi 'yan wuta ne rusa musulunci.
Na'am.
Yau idan wani wadda ba musulmi ba ya zo ya ce ni yaya zan zo in bi wadda ba zai iya ceto na ba, in aka ce me yasa zaka ce ba zai cece ka ba, zai ce to ya gagara ceton iyayensa,
Na'am, balle ni.
ta ya zai ya cece ni? Sarki zaki, duk wani abin da ya shafi darajar annabi da 'yan uwansa da danginsa, sai kaga ana ƙoƙari a rage. Misali zan baka, ko ka san akwai sahabban da aka ce annabi ya roƙi Allah ne ya musuluntar da su? Sannan akwai sahabban da suka zo suka samu manzo Allah suka ce iyayenmu ba musulmai ba ne, ka roƙa mana Allah su musulunta, kuma ya roƙa kuma suka musulunta. To amma sai Allah ya ƙi masa akan nasa, me Allah yake so ya masa kenan? Idan har wani sahabi zai zo ya ce mahaifiyata ko mahaifina ya ƙi musulunta, roƙa mun Allah ya musulunta, shikenan sai ya roƙa sai ya musulunta.
Shi kuma
Amma shi kuma sai aka zo aka ce wai ga babbansa wanda ya ta kare shi ya roƙi Allah ya musulunta, Allah ya ce kar yaƙi.
eh.
Me hikimar hakan? In na ce me hikimar haka, ba zargin Allah nake yi ba, ina so ne in ce maka Allah baya yin abin da ba hikima, shi nake nufi.
Na'am.
Don jiya na ji yana wata magana yana mana ƙarya, yana cewa wai yan shi'a sukan ce me yasa Allah ya aikata haka? A'a, la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun.
Da.
Ba cewa muke yi me yasa Allah ya aikata ba, mu a wurin mu ma Allah ba zai aikata abin da babu hikima ba a ciki. Da farli ne, fardiyat ne, da muƙaddara Allah zai yi haka din ya aikata abin da ba hikima, to da za a iya tambayan Allah me yasa ka aikata. To ba ma zai yiwu ya aikata abin da ba hikima ba, balle a ce to don me yasa ka aikata haka. Yana da kyau wannan mutumin ya sani, dan ga dukkan alamu shi in ya ɗauko littafin ɗariƙa ko littafin shi'a, abin da yake so ya gani shine ya ga abin da bai da kyau sai ya juya wa mutane ma'anarsu. Don na gani yana cewa wai a wurin 'yan ɗariƙa da 'yan bid'a wai annabi baya da iyaye. Wai meye dalilinsa? Wai sun ce annabi haske ne.
Eh. Ka san malam karatu.
Saboda haka annabi baya da iyaye. Sai fitar da abin da ba haka ba. Don an ce haske sai ya zamo baya da iyaye.
Malam na eh.
Yana da iyaye, iyayen ma nasa hasake ne. Yau barin baka amsa dan ka sani.
Na'am.
Sannan haske da kake faɗa, wani irin haske ka sani, madiyan ko ma'anawiyan? Haske ɗaya ka sani kawai kai a rayuwarka? Haske irin wannan haske rana da sauransu, shi kawai ka sani?
Shai akwai wani a cikin su ba da zai zo mana raddin wannan karatun. Shi ce wai in kun ɗan ɗari ku in kun ci wasu sun zo da sabuwar abuwa annabi haske ne. In kun ce annabi haske ne, amma mun samu labari a gidan annabi ana kunna fitilla. Shi ne ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato tun da ana kunna fitilla annabi ba haske ba ne kenan.
Ba haske ba ne.
Eh, wato
Saboda kuskuren sarki zaki, su suna ɗaukan kullum suna yin amfani da zahiri ne.
na'am.
Kullum suna yin amfani da zahiri ne.
Na'am.
Misali, Allahu nuru samawati wal ard, Allah hasken sama da mene da ƙasa.
Na'am.
Amma a ƙasa ba ma kunna fitila. Kuma gashi Allah haske ne. Ba ni nace Allah haske ba, Allah shine ya faɗa Allahu nuru samawati wal ard. Allah shine hasken sama da ƙasa.
Mm.
Amma zamowan Allah haske ya hana a kunna fitila?
A.
Me ya ɗauka haske? Ya ɗauka haske wannan wadda muke kallo shine kaɗai haske? Akwai haske madiyan, akwai haske ma'anawiyan, sarki zaki.
Na'am.
Kamar yadda misali in na ce ma madiyan da ma'anawiyan, bari in baka misali yadda zai fito ma fili. Idan na zo na ce hannunka, hannunka
Na'am.
zai iya ɗaukan wannan hannun naka, wannan irin nawa.
Eh.
Zai iya ɗaukan kuma ba wannan hannun ba, gudanarwanka.
Na'am. Na'am.
Misali idan na zo na ce danna wannan shabaka da ake yi yana hannunka ne, in ka ga dama za ka danna da hannunka yanzu, in ka ga dama za ka danna live, za mu ɓace, za a daina yin program.
Na'am.
Kaga wannan zai iya ɗaukan hannunka, wannan hannun.
Sosai.
Amma idan na zo na ce gudanar da shafin nan yana hannun sarki zaki ne, me nake nufi? Ko yau kai kake gabatar da program, ko yau ba kai kake yi ba, wannan bawan Allah yaronka wanda ke gudanarwa shi yake yi, amma dai gudanar da fejin yana hannunka ne.
Eh.
A nan hannu ne ma'anawiyan, gudanarwa yake nufi. Hausawa suna amfani da irin wannan lafuzan. Sarki zaki, za mu ce yanzu mulki yana hannun Tinubu ne.
Eh.
Me ake nufi da mulki yana hannun Tinubu? Ana nufin wannan hannu wadda kake taba abu da shi ne mulkin yake hannunsa?
Shine shugaba. Na'am.
A'a, ana nufin gudanar da mulkin, jujjuya mulkin, cewa a yi kaza, cewa kar a yi kaza, yana hannun Tinubu ne.
Yana
A nan ma'anawiyan ya zamo cewa hannu ne ma'anawiyan ba madiyan ba.
Shai misali kaman gini ma mutum ce na gina gida. Ba kai ka gina ba, kuɗi aka gina ne.
Na gina.
Amma ai ba kai ka
Kuɗi ka bayar aka gina, amma ka ce me? Ni na gina.
na. Na'am.
Yanzu misali lokacin da Annabi Ibrahim ya ce ma sarkin zamaninsa, ai Allah yana kashewa yana rayawa, sai ya ce me? Ni ma ina kashewa ina rayawa. Sai sa aka zo da mutane biyu, sai ya ce a kashe ɗaya.
Na'am.
Da aka kashe ɗaya, ya ce ma ɗaya tafi, shikenan, aka kashe na raya. Sai Annabi Ibrahim ya ce masa, to ai Allah yana fito da rana ta gabas.
Eh.
Mu yau ka fito mana da rana ta yamma.
To. To. Na'am.
Sarki zaki, Allah ya jingina kashe ainihin Banu Isra'ila a hannun Fir'auna. Alhali aksari ba shi yake kashewa ba, cewa yake a kashe su sai a kashe.
Na'am.
Amma sai aka ce me? Su suke kashewa. So saboda haka ya zuwa yanzu akwai buƙatar su iya sanin akwai abu madiyan, akwai ma'anawiyan, sannan akwai haƙiƙi, akwai majazi.
Na'am.
So yana da kyau su fahimta duk lokacin da aka ce annabi haske ne, to su sun ji wannan kalmar ce sai su tambaya Wani irin haske kake nufi? Haƙiƙi ko majazi? Madiyan ko ma'anawiyan? Saboda akwai abubuwan da suna nan amma wujud ɗinsu ba khariji ba ne ma. Misali, Sarki Zaki.
Na'am Shek.
Akwai Allah, akwai sharikul bari, wato abokin tarayyan Allah.
Mm. Abokin
Akwai shi. Eh, akwai shi, amma a ina yake? A fili kana ganin shi? Babu. Yana da samuwa ne a ƙwaƙwalwa. Wujud zihni yake, ba wujud khariji ba.
Na'am.
Saboda waye wani zai fito ya ce shi abokin tarayyan Allah ne? Waye isa?
Babu.
Amma ne a ƙwaƙwalwa akan sa ma Allah abokin tarayya. Saboda haka akwai samuwa kan, amma a ƙwaƙwalwa.
Mm.
Yana da kyau mutane su dinga zuwa suna karanta aƙaliyatu su san abubuwa na hankali. Wayannan abubuwan da suke yi din yana nuna gaba ɗaya su a ɓangaren hankali zero ne, 0%. Shi yasa an kai wani magana, ka gane, sai su ruɗe, su baye suna yin magana, malaman falsafa suna magana, sai su ruɗe, ƙamati duniya wala taqud.
Na. Mm.
Su ya mutsanan, su ya mutsan can, su ce kaza, su ce kaza, abin da ba su ma fahimce shi ba balle su yi magana a kai. Sannan irin wayannan maganganun yana da kyau su san hatta a hadisai akwai su. Sarki Zaki, akwai hadisi da ake cewa manzo Allah ya ce,
Na'am Shek. Sallallahu alaihi wasallam.
bawa na ba zai gushe ba yana kusanta ta da nafila, sai in zamo jin da yake ji da shi, sai in zamo ganin da yake gani da shi, sai in zamo hannun da yake kama abu da shi. Kuma idan ya ce ma abu ya zamo, kamar yadda ni ma nake ce abu ya zamo, shi ma idan ya faɗa sai abun ya zamo.
Mm. Shi. Mm.
To wala Allah a nan ne su Shehu Ibrahim suke amfani da irin rabbana a'tani maqama kunkun.
Eh eh.
Misali, Allah ya bani wani matsayi, Allah ne ya bani, ba cewa yayi ni ne na ƙwace ba, Allah ya bani ya ce.
Na'am.
Ya fahimta? Yana da kyau su sani Allah ya bani, kenan Allah shine dai Allah, shi kuma yana nan a bawan Allah.
Na'am. Mm.
Amma ba za su yi kyakkyawan zato gare shi ba, za su zage shi, za su ci mutuncinsa saboda me? Ya faɗi abin da ba su saba ji ba. Su mutane ne 'yan zahiri zahiri a kullum a komi.
Ele. Mm.
Ba haka ba ne. Akwai abin da yake in ka ce za ka bi na wannan zawahir ɗin, ba za ka fassara su daidai ba. Za ka yi upside down ɗin abubuwa da yawa. Saboda haka Sarki Zaki, wannan bawan Allah da ire-irensa suna da matsala.
Na'am Shek.
Matsalar da suke da shi shine suna rushe musulunci ba tare da sun san suna rushe musulunci ba.
Na'am.
Domin Sarki Zaki, kamar yadda na gaya ma, idan ya zamo yanzu na fi ka matsayi a musulunci, amma kai iyayenka musulmai ne, ni iyayena ba musulmai ba ne.
Na'am. Mm.
To duk matsayin nan da na fi ka fa a musulunci, akwai kuma wata falala da ka fi ni fa.
Allahu akbar. Ka ji hikima na.
To saboda haka idan ka ce ka yarda a matsayinka na basalafe, ka yarda Annabi Muhammadu ya fi kowa matsayi da daraja, amma kuma iyayensa ba musulmi ba, kenan fa kana nufin me?
Na'am.
Annabi Isa a wannan ɓangaren ya fi shi.
Kana nufin ma kai tun da kai kaddara iyayenka su, domin an ce wanda bai yarda.
Kai ma ka fi shi a wannan ɓangaren, kai ma ka fi shi, ba wai Annabi Isa.
Eh eh. Wato an ce ubanka ba yana wuta, kai ka damu.
Ka fahimta? So ala ayi halin, Sarki Zaki, manzan Allah tun da yake Allah bai bari masa abu ɗaya da su waɗannan kafiran za su masa gori ba, wadda wallahi al'azim da iyayensa ba musulmai ba ne, to ina tabbatar maka da cewa da an mai gori, da wata ran sun zo sun ce masa kana kiran mu mu bar bautan gumaka alhali babanka a kai ya mutu.
Na'am. Sallallahu alaihi. Wallahi, wallahi da an faɗa.
Amma ba su taɓa masa gori ba.
Mm.
Saboda me? Saboda suna bin addinin Annabi Ibrahim ne. Kuma shi da kansa wannan mutumin wancan satin mun sa shi ya faɗi cewa akwai masu bin addinin Annabi Ibrahim a Makka.
Eh. Na.
Har suna sallah ya ce suna azumi suna haji.
Amma shi a ganinsa iyayen annabi ne ba su yi, mu kuma a wurinmu suna yi, suna ciki. In har za ka kawo wani sahabi ka ce ya yi wani nuzur, ya yi wani bakace, saboda me? Kamar kana nuna da a baya yana bin addinin Annabi Ibrahim kenan. To iyayen annabi su ne aula. Su iyayen annabi su ne aula da a ce suna bin addinin Ibrahim. Kuma na sha gaya ma sarki zaki, mu ba mu saka iyayen annabi a cikin ahlul fatra kawai, a'a, muna saka iyayen annabi ne a cikin ahlul milla, millati abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl. Su hunafa ne, suna bin addini ne hanifiya na Annabi Ibrahim.
Na'am.
Ba ahlul fatara ba ne waɗanda suka rasa annabi ba su bin wani shiryatarwa, ba haka ba ne.
Na'am.
Shi yasa wasu suka tafi akan a iyayen annabin nan ba zallan kawai muminai ba ne. A'a, akwai wanda sun wuce matsayin imani sun kai matsayin annabta.
Sai rashin fasaha ne ba fa. Malami ka karanta ka ce wannan Sayyidi Abdallah an neme shi da ta hanyar zina har da rakuma da kyauta ya kiya. An neme shi da wannan ababa ya kiya. Kuma wannan lokacin nan, wannan zamanin nan, in ma za a ce ma za lokacin jahiliya, in za a ce ai wannan zinan ba komi ba ne. To amma inda bai bi hanya ta Annabi Ibrahim da kake faɗa ba shayi, ya zai san cewa wannan zina abu ne da bai kyau, haramun ne da bai kyau?
Ɗaya kenan. Sannan na biyu ya faɗa akwai masu bin, a wancan satin mun sa, akwai masu bin addinin Annabi Ibrahim ta hanyar Annabi Ismail. To tunda ka san akwai, mu ce maka muke Annabi Muhammad iyayensa haka suke.
Na'am.
Sarki zaki, shekaran jiya muna magana da wani babban mutum, babba ne a ƙasan nan. Wallahi tallahi, Allah ya masa kashafi, ya nuna masa a mafarki. Ga masu kare iyayen annabi irin rahama da ni'ima da suke ciki. Masu kai iyayen annabi ga irin azaba da ni'ima da suke ciki. Wallahi sai na ce mishi to kai yanzu Allah ya yanke ma hujja.
Wallahi Allah ya
Saboda haka mutumin kirki ne akan iyayen annabi za a iya tashin duniya da shi.
Shehi, ka san abin da kuma na ji tsoro. Wai in kana taba annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ka taba iyayen kamar ka taba annabi ne. Wai Allah bai shiryar da kai fa. Wai Allah yana ki wannan magana da gaske ne, wai Allah baya shiryar da kai saboda wai ka taba abin da ba ta Allah baya son a taba.
Sarki zaki, haka ne. Ah, sarki zaki, ka fahimci wani abu guda.
Raba mu da wannan musiba.
Duk ɗan halak da ka zagi iyayensa, wallahi gara ka zage shi.
Wannan haka ne.
Da ka faɗi wani mummunan abu akan iyayensa, to gara shi ka taɓa shi, sai ya yi tahammuli, sai ya yi tolerating wannan nonsense ɗin, amma akan iyayensa za ka ga yadda ake yi da shi. Akwai wani malami a nan Sokoto da ya ce ni wai wani an ce bai da hankali, ya ce ni ma ai bani da shi aka taɓa min iyayena. Ya ce kana taɓa min iyayena na zama mara hankali ni ma.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sannan sarki zaki.
Na'am.
Inda mun kaddara da gaske ne. To ai dai mun sani dai muna da yaƙini akan Allah masoyin manzan Allah ne. Duk abin da manzan Allah yake so Allah na so. To da wani dalili a hankalce zai ce a bar ni na je na yi addu'a mahaifiyata sai a ƙi. Allah ya hana shi kuma ya zo yana kuka. Ya zo yana kuka. To me amfanin kukansa? Inda da gaske Allah zai hana shi, wala ba zai yi kuka ba, saboda yana bin umarnin Allah ne.
Good, sami na matana ne.
Na'am. Sami na wa ne.
Na'am.
To shi kuma Allah yana son sa, amma zai soye wani abu sai Allah ya ƙi abun. Akwai son?
Ah. Na'am.
Saboda haka ƙarya ne sarki zaki. Fitra ma ta ƙaryata wannan hadisin nasu. Kuma wallahi tallahi in don mun ƙaryata wannan hadisin kuke ce mun ƙaryata hadisan annabi, ku zo mu kawo muku hadisan annabi da dama wadda kuka yi shuri da su.
Sai.
Kuka yi shuri da hadisan, kuma kuka ɗauki wata ƙa'idar da ba aya ba, ba hadisi ba. Kuma ga hadisin ya zo ya ci karo da wannan ƙa'idar da kuka ɗauka.
Idrisu, Idrisu, na'am.
Saboda haka sarki zaki, duk wanda ya taɓa iyayen annabi, ka rubuta wannan abin, ba zai bar duniya ba in Allah ya yarda.
Na'am shek. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya nuna wa duniya cewa an taɓa masa masoyansa.
Allahu akbar.
Wallahi ba zai bar duniya ba, sai ya ƙasƙanta, sai ya walakanta.
Insha Allah.
Already ya yi, amma zai ci gaba da yi, ko waye shi, ba ina nufin wai wane ko a ko ma waye.
Insha Allah. Insha Allah. Ya dunga hijira kenan wallahi. Insha Na'am.
Sosai. Ba hijira ba, don hijira annabi ne ya kawo. In ya ce ya yi hijira ya kwaikwayi annabi, annabi ya masa rana, annabi ya taimake shi, ya gudun fanfalaki, don annabi bai gudun fanfalaki.
Eh, na fanfalaki, na fanfalaki.
Yawwa, ma hijira kan abu ne mai kyau ai.
Insha Allah. Na'am.
A'a, ya yi gudun fanfalaki, mutum ya yi gudun fanfalaki.
Insha Allah. Insha Allah.
In ya ce ba zai kamun kafa da annabi ba, sai ya yi kamun kafa da wani mai mulki, sai ya yi kamun kafa da lauyoyi insha Allah.
Na'am. Insha Allah.
Saboda haka sarki zaki, wannan wani abu ne wadda mu tsaya lokaci ne zai nuna, mu tsaya lokaci ne zai fayyace, zai ayyana.
Na'am shek.
Sarki zaki, me yasa ka taɓa jin wani musulmi ya sa suna Abu Lahab?
Na'am shek. A'a sam.
Ka taɓa jin wani musulmi ya sa Abu Jahil?
A'a sam.
To amma me yasa musulmai suke sa Abdullahi? Me yasa musulmai suke sa Amina?
Na'am.
Me yasa?
Wato shayi, ka san Allah. Akwai kada da muke karatu. She na ce wani ya kira, she ce ai maganan shi Idris gaskiya ne.
Na'am.
Nace a me yasa dai zama gaskiya? She na ce mai in dai haka ne ai annabi yayi kara ya sa wa ba dan shi suna Abdallah. Wai a ai wannan suna ne da annabi ya fi so ma. Wannan ai annabi ya sa wa sunan kanshi. Nace a to kamin annabi ya zo ai baban shi ke da wannan suna. Sa'an annabi ya sa suna Amina. Eh, sa astaghfirullah, she tambaye ni wai me yasa to annabi bai sa Amina ba? She nace a to in annabi bai sa Amina ba, waɗanda suka sa Amina
Ya taɓa cirewa? Ya taɓa cewa ku cire?
ku ce eh. She ce a wai akwai wata Amina ne da shi nace ni da gaskiya ba mu taba ji a tarihi ba. Fatima ne mun taba ji matan sunan shi nan Abi Talib sunanta Fatima.
Eh, Fatima binta Asad.
To eh, amma Amina dai ba mu taba jin Amina ba.
Eh.
Ba mu taba jin Amina tarihi ba, she ita.
Wato sarki zaki, ba zan ɓoye ma ba.
Na'am.
Waɗannan mutane ko sun sani ko ba su sani ba, suna kaiwa makura wurin cutar da annabi.
Na'am.
Abin da ya sa ni ce ma ko sun sani, har ga Allah da gaske akwai wanda ba su sani ba.
Sallallahu alaihi.
Amma har ga Allah akwai waɗanda wallahi sun sani.
Eh.
Kuma wannan ba ƙaramar musiba ba ce a ce wadda zai cece ka kana kai masa iyayensa wuta. Wannan ba ƙaramar musiba ba ce.
Sosai kuwa.
Wadda ranar lahira Allah zai bashi ceto, ya bashi ceto, ya bashi ceto, har ya ce ya isa, ya isa, ya isa. To amma a ya isan babu mahaifiyarsa ba mahaifinsa wai.
Allah.
Sarki zaki, a karuwa kamar yadda na faɗa a wancan satin, karuwa da ta ɗauki abinci ta ba makare ta shiga aljanna.
Na'am shek. Na'am.
Amma wacce ita tana ba ma annabi abinci tun yana ciki, tana ci da shi, saboda duk abin da jariri da yake ciki yake ci ko yake sha ta hanyar mahaifiyarsa yake ci yake sha.
Na'am. Sosai.
To ita shi tun tana ciki, tun yana ciki take ci da shi, take shayar da shi, har ya fito duniya tana ci da shi, tana shayar da shi. Ita ba za ta shiga aljanna ba. Amma wancan wacce ta ci da kare, ita kuma za ta shiga aljanna. Wannan a irin rashin hankalin wasu daga cikin salafawa, don ba zan ce kowane basalafe ba, don ba kowane basalafe ya yarda da wannan shiriri tabba. Dole mu yi adalci wasu daga ciki.
Amma shi waɗannan mutane ina gani in an matse su wallahi za su ina ga takiya suke yi hatta inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwance daga Makka ba su yarda dausayi ne na aljanna ba, saboda tunda ba su yarda inda ya kwanta wannan ma'aifan nan na aljanna ba ne, ya za su yarda inda yake kwance yanzu Dausayi ne na aljanna.
Eh, su wurin da ya zauna ne dausayin aljanna, wurin da ya zauna da abokanansa.
Eh.
Amma wurin da ya zauna shi kaɗansa a cikin mahaifiyarsa, wannan kuma sai Allah ya ƙona.
Eh.
Wannan su gaya mana hikima in akwai hikimar.
Na'am.
In har akwai hikima, tunda yanzu dai mun ga hadisin nan ya sauka akan itibari. Sarki zaki, saboda fa ruɗewan wannan mutumin rawin, Bukhari fa bai rawaici hadisi a gunsa.
Allahu akbar, kaji.
Ya ƙi rawaici hadisi.
Na'am. Kaji.
So kaga tunda haka ne, to da wani dalili yanzu kake nema kake ta ɗaga jijiya sai ka kai mana iya annabi wuta?
Buhari malamin Muslim ne.
Sosai, yana gaba da shi.
To.
Daga a duniyar sunna, daga Qur'ani sai Bukhari ne tukuna kafin Muslim.
To.
Ka gani?
Am.
So saboda haka sarki zaki, a Allah a wannan lokacin in ka lura, Allah ya raba mutane biyu ne dan ya nuna suwaye suka damu da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan wanda yake kai iya annabi wutan nan fa, shine muka kama shi a baya yana ce baya neman taimakon annabi a nan duniya, baya neman taimakonsa, ai ya rasu, baya neman taimakonsa a nan duniya, sai dai a lahira ne yake neman taimakonsa kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine a baya muka taɓa sa shi ya ce maka annabi yana kuskure. In ka ce annabi baya kuskure ko ya san gaibu, ka ɗauki matsayin Allah ka bashi.
Na'am.
Shine ya taɓa cewa ya kira wani sahabi Salman, ya ce ya ci gyaran annabi a abun da ba wahayi ba.
Na'am.
To duk wayannan kalaman da ya faɗa in ka haɗa su, in ka duba sai ka ga baka isa duk rashin hankalinka ka ce wai wannan shine soyayya da biyayya da mutuntawa ga annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan wannan abubuwan da yake faɗa soyayya ce da mutuntawa da darajtawa da tauhidi kamar yadda wasu suke zuga shi, mu ga wanda ya riga shi da irin wannan nau'in tauhidin
Very good. Very good.
ya kawo mana magabaci, babu.
Very good.
Wani magabaci ne a cikin sahabbai ko a cikin tabi'ai ya taɓa cewa ya jama'a ban neman taimakon annabi? Da aka masa ca sai ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Su suke cewa duk abin da zaka faɗa sai in wani ya gabace ka akai.
Eh.
To yau gashi ya fito da wani abu da yake kira tauhidi, amma kuma ba mu ga magabacinsa a sahabbai ko tabi'ai ko atba'u tabi'ina ba. A bankaura irin tasa dai shine ya gabata. Mutum ne mai bankaura, mutum ne wanda yake baya girmama kowa, baya mutunta kowa. In ka ga ya girmama ka, girmama wani dole ne. Ka kai shi wurin hukuma ne, an ce daga yau kar ya sake cin mutuncinka, kamar yadda ya faru tsakaninsa da gwamna. Amma da ba don haka ya faru tsakaninsa da gwamna, da har yanzu har gwamnan yana cin mutunci. Baya girmama kowa. Har Ibnu Taymiyansa ya ce who was he, who was he, who was he?
Eh. Eh.
Ka fahimta?
Allah ya gyara.
Kowa ma a wurinsa ba daidai yake ba. Shi ne yake yin daidai, shi ne yake kan shirya. Kowa ɓatacce ne, kowa halakakke ne. Sarki zaki, a buɗe.
To masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a za mu buɗe layi. Malam Buhari, kana kusa shi ka rubuto namba ɗinmu insha Allah. Don Allah kowa kira ka tsaya kan topic. Ina yawan maimaita wannan, kowa zaka kira ka tsaya kan topic. In ka sauka kan topic za mu sauke kai ne kawai gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kola kan TikTok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bari na je kan doku sabo. Na ga network ɗinka yana ba da wahalan hawa. Me ke faruwa ga yan TikTok network? Malam Buhari, kana kusa ka rubuta namba na. Sallallahu alaihi wasallam. Yan TikTok wallahi na ba na tura na tura na tura na ɗauka, ban sa abin da yasa baya ke barin ba Ku dama. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am kola, ya sunan ka daga nake kira?
Daga Gine.
Ya sunanka?
Muhammadu.
To, masha Allah, Malam Muhammad, kana tare da Sheikh Fadara kan wannan layi. Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Da al'amura.
Alhamdulillah.
Ya lafiya.
Me tambayan ka kan maganar karatun da malam yayi?
Yanzu ana hau malami masu wani bayani.
To, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam kola, ya sunan ka daga nake kira?
Hashimu Musa sunana daga nan ga Libya. Ina baka gaisuwa sarki zaki.
To, Masha Allah, Malam Hashim, kana tare da Sheikh Man Daira kan wannan layi.
Masha Allah, muna sauraron shi sarki zaki, ko da yake ni ɗalibin ku ne mai sauraron ku ne, ba wani abu ba ban ƙara, sai dai kawai in sha hankalin malam a ci gaba da albin da ake.
Masha Allah, masha Allah, Allah ya saka maka da alkhairi.
Dan gaskiya wallahi wallahi sarki zaki, da Ghana da Niger da Najeriya.
Eh.
Wallahi su koma baya su yi tunani, babu abin da ya kawo matsala fa ta mazagi addini ko wani illa wannan addinin daban mu tare da shi. An ka an soka mu alƙaƙai su ci gaba da aiki, aikin su yana kyau, muna sauraron su.
Masha Allah, mun gode.
Masha Allah, na gode sarki zaki, godiya nake.
Mun gode, mun gode. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kola da kira direct.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu sarki zaki.
Na'am kola, ya sunan ka daga na ke kira?
Sunana Yusuf Aminu Sharif Gwammaja daga nan Najeriya Kano.
To masha Allah, Malam Yusuf, kana tare da Sheikh Man Daira kan wannan layi.
Madalla, na kira in gaishe ka ne sarki zaki, in kuma kai da malam muna godiya da wannan karatu da ake warware mana.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Ubangiji Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin.
Allah ya tsara wadata ku.
Amin.
Ubangiji Allah ya amfani lokacin ku.
Amin, amin, amin.
Allah ya sa mu kasance cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na gode.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode sosai, mun gode, mun gode. Allah ya saka maka da alkhairi. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kola kan TikTok.
Na ga an sa gola.
Kola kan TikTok. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum kola kan TikTok.
Wa alaikum salam. An wuni lafiya sarki zaki.
Lafiya kalau kola, ya sunan ka daga nake kira?
Sunana Abdullahi Hamisu, amma malam ya fi sani na da baban gida daga nan Lagos.
To masha Allah, malam baban gida. Lagos a wani wuri kake?
To ga Lagos.
Oh, okay, ni kuma ina Markas.
Okay, Allah sarki.
Eh, masha Allah.
Na kira ne in gaishe da malam wallahi, ina ta kira kwana biyu ban samu ba, na ce to bari in kira tunda Allah ya sa na zo na shigo program nan. Na tara ana.
Masha Allah. Masha Allah. Baban gida.
Da fatan kuma Allah ya ba malam sabati.
To, amin, amin.
Muna roƙon Allah ya bashi sabati da juriya ga wannan aiki da yake gaskiya, saboda mutanen nan sun sa mu a gaba wallahi. Mu ma muna ƙoƙarin wayar musu da kai, amma sai su ga kamar ba mu san komai ba.
Wala mu muka sa su gaba. Wasu isa ba.
A ina nan da muke nan muke aiki.
Eh, okay.
Muna ƙoƙarin sanar da su
A cikinsu ne yake nufi.
Oh, okay, na fahimta, na fahimta.
a cikin a yau wato shine matsalar wallahi.
Eh, abin da zan ce maka mu muka sa su gaba, amma tunda Allah ya yi irin mallumman mu haka da suke iya su ba su amsa, ai mu muka sa su gaba. In ba ka ba an da Allah zai bar mu da su kaɗai, ai wallahi da mun sha wuya. Saboda da ba abin da zaka shirya ka kwanta kana ta kuka, an ce maka iyayen annabi na wuta.
Gaskiya wallahi wallahi gaskiya kai
Eh, malami ya fito ya zo ya karanta aya na mushrikai ya ce wai ya sauka kai ma'aifiya annabi sallallahu alaihi wasallam, ba tsoro ba fargaba ba komi.
wallahi wallahi.
Eh, ba fargaba. Kuma ka zo ka ce wai kai ba kana fatan su shiga aljanna ba ne, kan Allah ya baka. Wato kai kana nufin kai Allah ya baka ma har kana cewa kan Allah ya baka. Amma kai kana ce ma wasu sun shiga wuta. Allah ya gyara.
Ai malam, ni wannan bayanan nasu gaskiya kai ai dai abin da sai dai mutum ya ji kawai. Amma gaskiya baɗala ta yi yawa wallahi ta.
A ƙyale shi kawai.
To Allah ya ƙara baka Allah ya ƙara baka sabati sarki zaki.
Amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin, amin.
Gidan abin nan naka.
Amin. Amin, amin.
Sannan kuma gaskiya abin nan naka ya tsaya musu a wuya fa.
A sosai mana. Sosai mana.
Eh, shi yasa ko a ina mu muna nan muna saka a addu'a.
Mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
Yanzu ma ga wani abokina na soja yana tambaya na, yana cewa shi bai san hadisin ba, to amma dai shi irin da ya dan ba ruwana ne.
Eh.
Nace mai wani da ikon hadisi na ake korewa.
To.
To yana son ya ga wai me nake, yana ta tambaya na. Nace mai wani hadisi na ake korewa, ya ce a shi ma bai gaskiya ta
To ka gani? Allah ya saka maka da alkhairi. Mun gode. Mun gode.
Ya baba gida, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Malam Aminu Alkadiri, Allah ya taimake ka. Kola da ka kira direct, bari don Allah kan WhatsApp ku samu haƙuri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kola da kira direct. Annex Abbas, wai har yanzu mu ba mu fahimci doctor ba. Don Allah Malam Anex, kana da dama ka iya ka kira tunda kai ka fahimce shi da girmamawa, kai kuma shi ka zo ka fahimtar da mu abin da kai ka fahimce shi da shi. Amma kan batun iyaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan mu tunda da yayin Qur'ani ya ci karo da yayin Qur'ani, ai babun da shi wala Allah ku ne ba ku fahimce mu ba, amma doctor ne mun fahimce shi, shi ma ya fahimce mu, wallahi ya fahimce mu sosai. Saboda wanda ke cewa doctor fa, don Allah Malam Anas ya zo ana wani jayayya wasu ababa daban da shi, shi ya fito kan mumbari shi, wallahi kamar da Malam Ɗahir muke ba shi raddi wannan lokaci, ya ce ai abin da ba su son in faɗa kenan, inna abi wa abaka finnar, wai shi ke musu zafin ya faɗa. Tunda shi ya san in ya faɗa mana wannan abu yana yi mana zafi, ba mu son ya faɗa, shi kuma zai faɗa. To bi ma'ana ya fahimce mu sosai, mu mun fahimce shi. Ka gane ba?
Sosai.
Aha, shi sa bari mu ba wa direct dama, shi malam yayi magana kan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kola. Kola da ka kira direct, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, sarki zaki, barka da aiki.
Barka kare, ya sunan ka, daga nan ya kira?
Wa alaikum salam, sarki zaki.
Na'am.
Isaka daga Lagos.
To malam Isaka, kana tare da Sheikh Man Daira ka wannan layi.
To fatan alkhairi a gare ku da kai da madam.
Muna amsawa.
To fatan alkhairi da kai da madam muna.
Muna amsawa, muna amsa, Allah ya taimake ka.
Amma amin, wannan batu ake ba shi da daɗi wallahi, ba ma jin daɗin shi.
Wani abu kenan yake maka daɗi?
Amin, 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 amin.
To mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Mun gode. Eh.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam magana ai.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Malama.
Eh? Okay.
Yana da matsalar network kamar.
Eh, kuma tare da ke kira. Ko za Allah ku samu ku ko malam na da magana kamin mu ba ku dama kuma.
Na ce ko yana da matsalar network.
Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Kola kan WhatsApp. Kola kan WhatsApp. Kola kan WhatsApp. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sarki zaki, barka da yau.
Barka kariya, sunan ka daga ke kira?
Sunana Muhammad Sani, mutumin Nijar, amma yanzu ina Libya.
To masha Allah, Muhammad Malam Muhammad Sani, kana tare da Sheikh Malam Daira kan wannan layi.
To ina gaishe da babban malami, malamin Sheikh Dahir.
Yana jin kai na amsa.
Malam Muhammad Sani.
Ina sarki zaki, Allah saka da alkhairi da wannan abu da kake.
Amin, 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 amin.
Wato sarki zaki, ka san me yake faruwa?
A'a.
Wallahi mu masoya manzon Allah mun fi ƙarfin waɗannan mutanen. Ka san me yasa? Yanzu idan ka duba ga su, duk hujjar da za su dawowa daga hadisai ne suke ɗaukowa.
A'a, me yasa?
Mu kuma duk hujjar da za mu ba da, Qur'ani ne za mu ɗauko mu nuna musu gashi a Qur'ani.
Haka ne, kuma sai mu ƙara hadisin ma.
Kenan kaga
Mu ƙara ma har da hadisin ma, har hadisin ma muna da wadda ya goge nasu.
Eh. To kaji.
yawwa, sarki zaki, ka gane ko?
Now.
Kenan kaga abin da nake so in nuna maka a nan shine huta ma da wa ma kunna mu'azzibin hatta na ba'sa rasula. Yanzu ka kamar Annabi Yusuf alaihi salam.
Now.
Allah yake ce mashi kama atamaha ala abuwai kamin qabl Ibrahima wa Ishaq. Zaka zama to annabi kamar yadda iyayenka da Annabi Ibrahim da Ishaq ke annaba. Kaga nan wurin kaga Shi ne a zahirance ko?
Na'am.
Amma Allah ya kira su da iyayen shi.
Sosai. Abuwai ka haka ne.
Kakannin shi ne.
Ba kaka je ma nisa shayi, ba ana cewa a ai a ce mutum dan adam, dan adam, mutum dan adam. Shi kuma kai shi doctor ma yana amsa shi ma dan adam ne yayi. Amma annabi adam
Amma shi jikan Adam ne.
Amma ba shi adam ya haife shi ba. Amma ce maka annabi dan adam ka amsa, ka ce eh kai dan adam ne. Shi yasa in an ce wannan ba da iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam da take ba, ka ce wai a'a ƙarya ake yi. In an ce maka iyaye ai ba shi ka je ka nemo wani ba. Kowa
ka lura da wani abu sarki zaki, shi babban burinsa ya zai ya kai iyayen nan wuta ne. Kai kuma babban burinka ya za a yi yanzu in ka kaddara da a ce annabi zai taso. Sai a ce ya manzan Allah ga wani iya burinsa ya kai iyayenka wuta. Shi kuma wannan iya burinsa ya kai iyayenka aljanna, wanne kake so? Me manzan Allah zai ce? Sai ya ce masu kai iyaye na wuta su nake so? A ba zai yiwu ba.
Tam.
Ina.
Allah ya gyara, Allah ya gyara.
To sarki zaki, da ƙarshe dai ni dai sai dai Allah ya mana maganin waɗannan mutane.
Amin. Amin.
Domin sun kuma kafirai hadari waɗannan mutane, saboda su kafirai da su da suka bayyana cewa su musulmai ba ne ba da
Wallahi tallahi, wallahi. Wallahi illan su yana da girma wallahi.
Wannan magana, kafirin da ya ji wannan magana wallahi ko da yana da niyyar shiga musulunci ba zai shiga ba.
Wannan haka ne. Wannan haka ne. Mun gode maka sosai. Allah ya saka maka da alkhairi, mun gode. Don Allah callers kuma mu bani ƙarshe dama. Sauran don Allah ku yi haƙuri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh caller kan TikTok.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh sarki zaki, barka da warhaka.
Barka ka dai caller, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Aminu Muhammad ɗan Nijar mazauni Libya.
To masha Allah, Malam Aminu Muhammad, kana tare da Sheikh Mat Daira ka wannan layi.
Gaskiya muna jin daɗi irin yadda kuke gudanar da ayyukan ku sosai. Allah ya ƙara lafiya, nisan kwana mai albarka.
Amin. Amin. Iya haƙuri kamin kai magana. Na ce kai ne na ƙarshe, amma akwai Anas Abbas, na baka dama tun da ka ce na baka dama ka kira, ka ce ba mu fahimci doctor ba. Na baka dama, kana da dama kai.
Yawwa.
Eh.
Yawwa, a ba shi daman. Wannan mai gaisuwa ɗin nan ya yi haƙuri, ai dama muna son a samu waɗanda za su zo su. Mu ba mu sarki zaki, mu ba mu daga cikin mutanen da za mu ce a zo a yi tambaya. In mai tambaya ya zo mu yi ta surutu mu hana shi ya yi magana. Ba shi dama ya yi magana shi wannan wanda ya ce ba a fahimci shi Idris ɗin ba. A ba shi dama ya yi magana ya fahimtar da mu Idris.
Malam, ga dan wana Malam Yunus, kai ne Anas Abbas nan. Malam Yunus, kai ne Anas Abbas da kake comment kan Facebook nan.
Ba ni bane, ni ne Yusha Ali.
Oh, Malam Yusha. Malam Yusha, Anas muke nema ma kai tsaya. Kola kan TikTok, bismillah.
Na'am, a ina gaisuwa dai ne sarki zaki.
Ayyo, mun gode, mun gode kola. Allah ya saka maka da
Jin daɗi da irin yadda kuke ta ƙoƙari a kai wallahi.
Masha Allah, mun gode, mun gode, mun gode.
Ina gaida malam sosai, Allah ya ƙara lafiya, nisan kwana mai albarka.
Amin, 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 amin. Mun gode, mun gode.
Gaskiya muna jin daɗi sosai sosai. A bar gajiyawa, a zan fito akai akai ana ta ƙoƙari.
To, mun gode. Insha Allah, insha Allah, mun gode sosai.
Gaskiya ne, na gode sosai, ina gaida ku gabaki ɗaya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, Malam Yusha.
Wa alaikum salam.
Malam Yusha, kwana da yawa.
Wallahi sarki zaki, kwana da yawa, ya aiki?
Alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah.
Al'amarin na wani lokaci ba mu samu muna bi kullum.
Haka ne, haka ne. To kana tare da Malam Ɗahira kan wannan layi.
To ina gaida Malam Tahir.
Yana jin ka kuma yana amsa.
To masha Allah. Sarki zaki, game da wannan kadiya ko wannan maudu'i da ake tattaunawa.
Na'am.
To gaskiya ni ina ga wani lokaci ba a yi ma Dr. Idris adalci.
Good. Me yasa?
Abin da ya sa nace haka, saboda galibi Dr. Idris abin da yake faɗa galibi yana yawan cewa wannan ijma'i ne na ahlus sunna. An faɗa a gaba. To amma idan malami ya zo ba zai ɗauko tushen ahlus sunna ɗin na gaba. Yake ga abin da suka faɗa kan wannan hadisi, ko ya ɗauko shurrahun hadisin kamar sharhi na al-Imam Nawawi, wanda ahlus sunna suna ganin shine mafi tsarkin sharhi da aka wa Muslim.
Ce ga
Ya haƙuri, ya haƙuri, na iya shigo ciki na ga kamin malam ya shigo.
Eh, to bismillah.
Good. Ka san abin da yasa shi in ka ce bai masa adalci, wala Allah tunaninka ne, kuma tunaninka kuma muna girmama tunaninka, Malam Yusha. Abin da yasa ba ka gane, shi Dr.
Haka.
Idris shi ya buɗe wannan ƙofa. Saboda a nan an zo da magabatan shi aka ce Shak Ibn Taymiyyah ya ce za a iya samun lada. Shi ya fito ya ce who was he? To tun da shi yana nan, shi ma ya kai wuya ya sai kwari. To yanzu me yasa za mu je mu kama wani magabaci tun da shi da kansa ga abin da ya faɗa? Saboda shi na magabacin shi ma ya ce who was he? Wato bi ma'ana shi yana matsayin kansa ne. Ka gane? Shi yasa da maganan bakinsa da shi ake masa hukunci yanzu, ba magabacinsa ba.
Na fahimci, sarki.
Aha.
Amma abin da nake so a sani, idan wani malamin ba wahabi ko mu ce dan sunna ko ba salafi in ya ce abin ga jama'a Ahlus sunna, ina ga baya ganin ba yana nufin daga Ibnu Taymiyya yake nufi ba.
Okay.
Galibi idan aka ce ijma'i Ahlus sunna, za ga ana ɗauko shi ne tun daga tabi'ai ko sahabbai har zuwa ƙasa ƙasa.
Okay, wato wannan hadisi akwai sahabbai da tabi'ai da suka tabbaka shi cewa wannan hadisi gaskiya da iyayen Nabi na wuta.
A ba abin da nake nufi kenan ba. Abin da nake nufi, galibi tun daga rubutun littafin Muslim zuwa dai wannan karni.
Eh.
To kaga ai Muslim shine aka ce ya rawaito wannan hadisi.
Haka ne, gaskiya ne.
To yawa, to akwai manya-manyan sharhin da aka yi wa Muslim wanda Ahlus sunna kakaf kan shi suke ganin shi ya fi kowane sharhi tsarki. Kamar yanzu misali in an inda a Buhari ne, kaji an ce Ibnu Hajar a cikin Fathul Bari ya fi kowanne samun karbuwa da tsarki wurin sharhi. Haka idan aka ɗauko littafin Muslim, za ka ji suna ana cewa Imamun Nawawi ya fi kowane sharhi na Muslim karbuwa da kuma tsarki. To amma ba za a ɗauko wannan hadisin a ce ga nan daga cikin sharhin wannan hadisi ga abin da al'imamun Nawawi ya faɗa.
Eh.
In ka koma kan tafsirin Tabari da abin da ya faɗa, amma ba za a hukunta su ba, za a yi wani magana kai ba, domin kaga ana attacking din Dr.
Eh.
Idris kamar shi.
Eh, wanga dai bari magana na ƙarshe shan barka da Malam Ɗahir. Kaga wala Allah Malam Yusha, Allah ya saka maka da alkhairi. Wala Allah baka bibiyan mu ne. Saboda wannan in ka duba karatun mu na farko ko Malam Ɗahir ya kawo ababen da ka faɗa, ya ce gashi nan gashi nan, sannan ga wasu hadisan ma wanda shi doctor ma har ya nuna shi ma bai yadda ba, amma har ya kira shi da hadisin bola. Kuma Malam Ahmad Imam haka shi ma ya zo karanto nan ga ya kawo karatu, ya kawo hadisai sosai, ya kawo sannan ko Malam Sidi Bashir. Yasa wala Allah ka zo wurin tambaya ne, amma baka malami ka san rusu mu nan, malami bai zuwa zai karatu sagaga kawai ce dole in ya kawo abin da doctor ya faɗa, ya karanta hadisi, ya karanta ayin Qur'ani da ya support abin da shi malamin yake faɗa. To ina gani ni na tsaya da magana na nan, na barka da Sheikh Man Dair kenan.
To tambaya ta ga Malam Tahir ba.
Eh.
A shi al-Imam Muslim wurin da ya kawo waɗannan hadisai guda biyu duka, sarki zaki, zaka ga akwai unwani, address da yake barawa kan babi, ya ce babi kaza, kuma unwani ɗin nan wani abu ne wanda yake ba da sako zuwa ga abin da wani ke nufi.
Eh.
Domin in ya kawo ba hadisin na kaga ya kawo shi hadisi babin ziyaran kabarin mushriki misali kenan, ko kuma babi na kaza na mushriki, sai ya kawo wannan hadisi. Amma kaga maluma ba sa magana kan al'imam Muslim, sai suna lankwasa maganan kan wanda ya fahimci abin da Imam Muslim yake nufi. Shi yasa ni maluma Ahlus sunna da na so a ce wani babban malami wanda muke ganin Ahlus sunna shi kenan, shi in masa wannan tambaya, domin in malam Tahir ma zan masa wannan tambaya, ƙarshe na ce kila ya sa shi an ci ciki bai mun abun nan ba, amma zan ba zan masa tambaya saboda malami ne.
Eh.
Abin da nake nufi, ni ake nufi da wannan unwani mai maluma hadisi ke nufi da haka, saboda
Na'am.
Na fahimci Sarki Zaki, na fahimci maganganunsa, kuma wallahi ba zan ɓoye ma ba, magana ne na ilimi kuma ba hauragiya. Insha Allah kuma zan ba shi amsa. Sarki Zaki, abin da yake faɗa a nan shine, da farko ba a yi ma Idris Abdul Aziz adalci, domin shi Idris ɗin ya ce ijma'in malamai ne. To yanzu akan daidai wannan gabar ma ina so in gaya ma Idris ɗin kuskure ya yi, bari da ya amfani da kalmar da yake yawan amfani wa mutane ba, ya ce ƙarya, amma da zai yi da na ce ma ƙarya ya faɗa. Da'awan ijma'i ya yi, claiming ya yi cewa an yi ijma'i, alhali ba ijma'i ba ne. In mutum ya zo ya ce an yi ijma'i, ba shiru yake yi ba, sai ya tabbatar, domin claiming ya yi. Inda an yi ijma'i, me yasa muka ji wasu malamai suka saba ma hadisin, suka yi inkarin hadisin? An yi ijma'i kenan, wasu kuma suka yi inkari. Kaga wannan yana nuna ma cewa tun a maganar da Idris ya yi na cewa ijma'i ne, wallahi ba ijma'i ba ne. Number one. Number two, wurin ƙoƙarin da kake yi na cewa ai kamar misali shi kansa wanda ya rawaici hadisin ya yi magana ne akan cewa misali a babin da ya magana akan kai misali ziyara zuwa ga kabarin mushriki, kenan shi kansa wanda ya rawaici hadisin a wurinsa shi ma iyayen annabi mushrikai ne. To sai me? Falyakun, wato ya zamo din cewa a wurin Imamu Muslim yana da itikadin iyayen annabi mushrikai ne. To don Imamu Muslim yana da itikadin, sai ya zamo yanzu musulunci ne gaba ɗaya ke da itikadin? A'a. In ka bi Idris ɗin kansa, duk ranar da ya sha makura, ya sha zafi, ya sha haza, zai ce maka ba a turo mishi da Muslim ba. Haka yakan yi. Yanzu yana kafa hujja ne da Muslim saboda Muslim ya faɗi abin da ya daidai da ra'ayin shi, amma ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, Idris yakan ce maka Annabi Muhammadu aka turo masa, ba sahabi ba ma. Kaga Muslim ma ba sahabi bane, ba tabi'i bane. To shi yana ce maka ma hatta sahabin ba a turo masa shi ba, balle Muslim. Falyakun ya zamo Muslim a wurin hadisin ya inganta, yana ganin iyayen annabi ba musulmi bane. To wannan dan yayi haka sai ya kuɓutar da Idris? Ba zai kuɓutar da shi ba. Ba zai kuɓutar da shi ba. A yanzu tun da kai alhamdulillah, yanzu misali kai tun da kai na ji daɗi kana da muƙaddima na ilimi, kana da muƙaddima na ilimi. Bari in baka misali, duk da ba so nake in kauce a maudu'i ba, amma don abin ya fito ma fili. Kai ka san akwai wata ka'ida ta ahlus sunna da suke ce as-sahabatu kulluhum udul. Ka san wannan ka'idan ko baka sani ba?
Ina sane da ita.
Dukkan sahabi adili ne. To a Muslim akwai hadisin annabi wadda ta saba mu wannan ka'idar da ahlus sunna suka tafi. Saboda me? Manzan Allah ya ce inna fi ashabi, a cikin gungun sahabbaina ithna ashara munafikan, akwai guda 12 munafukai. Thamaniyatun minhum, takwas daga cikin waɗannan 12n, la yadkhuluna aljannata, su ba za su taɓa shiga aljanna ba hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, sai raƙumi ya bi ta kafan allura. To yaya annabi zai ce a cikin sahabbaina akwai munafukai, su kuma wasu gungu na ahli suna su ce a'a dukkan sahabban annabi adilai ne? Yaya munafiki zai zamo adili? Munafiki zai iya zamowa adili?
Malam Tahir.
Na'am.
Just simple tambaya. Munafiki zai iya zamowa adili? Kaga ba zai iya ba. Wannan ka'idar da aka ginu a kai ta saba ma hadisin da yake cikin Muslim. Amma gungun ahlus sunna sun ajiye wannan hadisin da yake Muslim din anan. Sun ɗauki wancan ka'idar tasu ta as-sahabatu kulluhum udu. Yanzu ni ma na samu dama in fito in dinga cewa sun kafircewa maganan annabi. Annabi ya ce akwai munafukai, sun ce a'a akwai adilai ne duka. Sai in fito in dinga amfani da kalmar da shi dokta yake amfani da shi akan mutane wai don ba su yarda da wannan hadisin ba. Ina zan yana da dama in yi haka.
Malam Tahir, abin da yasa Ka kula da yadda na buɗe magana na da ita.
To muna jin ka.
Da nake cewa kaman mafi yawa kaman ba masa adalcin nan, kaman na nuna cewa ana ɗora maganan kan shi kaɗai. Kaga da ya kamata idan aka taso shi a ce kaga Malam Idris mai irin ra'ayin Imam Muslim, don ga duk malamin sunna yana sani cewa abinda malam Imam Muslim unwan ɗin da ya bayar ɗin nan, unwan ɗin da ya bayar baka iya kautar da shi kan wani abu.
Ma tambaya, ma tambaya, ma tambaya. Bari a daidai wannan gabar bari in gaya ma wata magana wacce ta yi kama da wannan.
Barin magana
Kai waye sunansa? Sarki zaki, mai sunansa?
Malam Yusha. In ji Malam Yusha wai
Ma okay, sauka sauka.
magana.
na
Eh, muna jin ka, sauka sauka ka ce muna.
Bismillah, bismillah.
sannan kaga shi ma shi karar ma ya faɗa. Kaga shi ma yana cikin waɗanda ya kamata malaman sunna su riƙa sa su ciki. Kamar misali wurin da yake cewa wa huma mushrika, mata mushrika ne. Kaga shi ya fito karar ya ce sun mutu mushrikai, amma malaman sunna suna ganin tafsiri number 1 a duniya shine tafsirin Tabari. Kuma suna sanar da wannan magana.
Sun gwada sun gwada ya haƙuri, kamar kada malluma ke tambaya kwanakin baya cewa a gwada musu laifi, wani laifi suka yi. Shin tafsirin da sauransu duka an gwada, kamar magabatan sun gwada laifin da suka yi?
A'a sarki zaki, abin da nake so a sani ba ni ta a ni ban ni na son kaga in za a yi magana kaga kamar da
Eh, ina tambaya kawai ne. A'a, ya haƙuri, ya haƙuri. Wala kaka fahimce ni wrong. Wallahi ba ni ina tambaya kawai ni nake ba, ai ban sani ba ne.
okay. A
Ban sani.
Sarki zaki, sarki zaki, sarki zaki,
kaza ba.
Oh,
sarki zaki. Malam Yusha, Malam Yusha, Malam Yusha, saurare ni.
now.
Okay.
Saurare ni Malam Yusha. Malam Yusha, shi wanda kake karewa kake nuna kamar shi ma kamar tabannin ra'ayin yayi, bai kamata a dinga ce shi ne ya ce ba.
Okay.
A shi ɗin da shi da wasu daga cikin malaman ahlus sunna me suke kira yan shi'a? Masu zagin sahabbai. Haka ne ko ba haka ba? Wannan shine misali zan baka misali ne ka gane.
Wato malam sai kada ka amsa kamar kai ma ka tabbatar da maganar kenan.
A wallahi na tabbatar sarki haka muke sarki.
Ah,
Alhamdulillah. Sarki zaki, batun da ya tabbatar, tunda ya tabbatar da haka, me yasa baka ce yan shi'a masu kwaikwayon annabi a zagin sahabbai ba?
na eh
Ko baka san akwai hadisin da aka nuna annabi yana zagin sahabban ba?
oh iyazu billah, iyazu billah.
Subhanallahi, subhanallahi, subhanallahi.
Ah, oh, wannan ba a tabbatar ba ko?
Ba subhanallahi ba. Muslim, Muslim, a'a, ya tabbatar, ya tabbatar.
Ya tabbatar da naku amma na annabi bai tabbatar ba.
To yawa, bari in gaya masa.
Na'am.
Ka taɓa jin babin da aka ce babu babin man la'anahu nabiyyu aw sabbahu aw da'a alaihi? Babi guda ne. Babi akan wadda annabi ya la'anta ko ya zaga ko ya mar mummunan addu'a kuma bai cancanci a masa haka ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baka san wannan babin ba a Muslim?
Karshe shi aka ce me?
A ba ƙarshen ba, farkon, mu kare daga farkon. An dai zagin ko ba a yi ba? To tunda an yi zagi, yanzu in ɗan shi'a ya yi zagi ya kamata ka ce mai kwaikwayon annabin nan.
A'a sarki.
Astaghfirullah lazim, astaghfirullah, astaghfirullah.
A? Ato, in za ka iya jingina wancan abun ka ce ai Idris tabannin ra'ayin ya yi, mu ma sai in ce maka tabanni muka yi. Ba haka ake yi ba Malam Yusha'u.
To
Malam Yusha'u, na gane dabaran ku da hikiman ku da wayan ku.
wannan Idris dai wallahi kai ya annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan dai over da ba ne fa. Wannan
Ka gani, saboda haka ka fahimci wannan abun malam, in gadaran cewa wane ya yi tabannin ra'ayi ne.
ah, wannan Isa kana da ra'ayi magana da Idris ya faɗa ne.
Yanzu misali zan baka. Yana da shi mana.
A kai dai sarki a tashi lafiya. Ba ina son adalci ne.
A da shi kenan. Wala Yusha. Wala Yusha, wani zaka gudu ne fa Wala Yusha.
Sarki zaki.
Eh? To kana ta magana tun da mun ce kana da ra'ayin Idris sai ka ce a tashi lafiya. A'a.
Sarki zaki, bari in gaya masa, bari wa sarki zaki, wallahi na bashi amsa ne da irin amsar da suke bayarwa.
Mun gode.
Amma mu a wurinmu annabi bai taɓa zagi ba. Saboda haka hadisin da Muslim ya ce duk babin wanda annabi ya zaga ko wannan mu bai inganta a gunmu annabi yana yi ba. Amma tunda su a wurinsu annabi yana yi, yanzu da wani dalili mu kuma za su ce mana don mun zaga? Ai mu ma sai ku ce mun kwaikwayi annabi ne, tunda a wurin ku ya zagi sahabban nasa.
Na.
To mu kuma yanzu sai muka yi, sai ku ce kai wayannan sun kyauta, sun kwaikwayi annabi. To mu a wurin mu annabin ma bai yi ba kwata kwata, shi yasa ka ga ba ma yi. Misali yanzu ni in har kana sauraron program ɗina, baka isa ka kawo ko da wuri ɗaya da na zagi sahabin ba. Amma ina gina ma ne a babin in kun ce ai shi wancan ya bi ra'ayin wasu ne wadda suka kai iya annabi wuta. To mu ma yanzu muna da damar mu ce tunda kun ce kuma annabi yana zagin, ai su ma 'yan shi'an da kaga suna zagin sun kwaikwayi annabi ne, za mu iya yin haka? Awu ne fa kuka yi da wani ma'auni da muke so mu ce muku in za a yi awu da irin wannan ma'aunin fa la yabqa hajarun ala hajarin, babu dutsen da zai aka wata.
Allah.
Amma malamin shehu sai yake a ko a tashi lafiya.
Eh, bai son sunan banza. Wato na ce kana ra'ayi Idris ne. Wato in dai ta wurin za ta fi a tashi lafiya. Wato shi bai sa ba a ba shi sunan banza.
A baka sani ba sarki zaki, maganar gaskiya ba zan ɓoye ma ba. Yan izalan da suka fito suka ba da kariya ga iyayen annabi, wallahi wallahi Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin, amin. Wala su yi ƙarfi.
Wallahi sarki zaki, wallahi tallahi hanyar da za a gane mutum yana da imani ko bai da shi, wallahi daga ciki akwai wannan.
Da am.
Allah bari in gaya ma.
Shek, last call ga dama. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ina gani kai ne, in dai ba kai ne ya sunan shi nan Anas da kake kira da kake rubutawa. Assalamu alaikum caller kan WhatsApp.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Eh, ya haƙuri, ya sunan ka daga nake kira?
Sunana Jamilu Ibrahim daga jihar Kaduna.
Okay. Shi dai ba mu samu Anasin ba kenan. To bismillah malam Jamilu. Kana tare da Sheikh Daira ta wannan layi.
Insha Allah, da farko ina yi wa malam fatan alkhairi tare da addu'an Allah su Allah ya saka, sannan ya saka mata, saka mishi da aljanna kare iyayen annabi tsarkaka.
Masha. Amin. Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan ina yi wa al'umma masoya annabi da iyayensa tsarkaka baki ɗaya fatan alkhairi, su ma Allah ya haɗa mu a gidan aljanna baki ɗaya.
Na. Amin. Amin. Amin.
Amin Allah.
Bangaren wannan abin nan da matsala ɗin, wallahi sarki zaki, in ka saurara ɓangaren suke kafirta iyayen annabi, in ka ga irin ƙoƙarin da misali mu ɗauki misali da wannan shi Idris na Bauchi, in ka ɗauke shi yadda yake ƙoƙari yana kai iyayen annabi ganin cewa abu ya zo a ruwaya, to wallahi in ka ga ƙoƙarin da yake wajen kare wasu sahabban kuma da ruwaya zo a kansu, duka sha mamaki.
Eh. Eh.
To a wurin sa ai wayannan sahabban sun fi iyayen annabaye. Shi yasa yake yin haka ai.
Me ya ce da wannan ya zo ya
Yanzu haka inda zai kare sahabi ka tambaye shi sahabin ubanka ne ko uwarka, inda zai kare sahabi ka ce sahabin uwanka ne ko ubanka, zai baka amsa.
kai ka manta da
Amma shi ya zo yana tuhumar mu akan cewa shin
yana wa iyayenmu ne.
eh
Kai ka manta da Malam Talha ya zo muke pro, me ya ce? Wai yau Malam Talha a shafin Sarki Zaki inda kafurai suke zo suke zagin iyaye, suke zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sahabbai.
Abin da ya faɗa kenan.
Haka ya faɗa. Saboda haka shi a wurinsa ya kai iyayen annabi wuta, shi wannan addini ne.
Na'am. Allah.
Amma mu da ya gagara kawo gun da muka zagi sahabban ma ya gagara. Yanzu a yanzu na yi tahaddi. Duk zafin kan Idris akwai wanda ya fi shi zafin kai a kanmu. To wanda ya fi shi zafin kan ma na yi mai tahaddi, na ce kawo wuri ɗaya da ka ji na zagi sahabi. Har yanzu babu. To amma duk da haka sunanmu masu zagin sahabban annabi. To shi kuma muƙaddara mun sallama mun yarda muna zagin sahabban annabi duk da ba a ji mun yi ba. Amma kai kana kafirta iyayen annabi duk da an ji kayi. Mu je wurin Allah a haka sai Allah ya hukunci ma kowa akan abin da ya aikata.
Masha Allah. Malam Jamil, da Allah minti ɗaya, lokaci na ya kai. Ya kamata na. Na'am.
Yawa abin da ban mamaki gaskiya. Wallahi zaki, abin na ba mu mamaki yadda kullum ƙoƙari mutum yake iyayen annabi wai don ruwa ya zo.
Ali an samu ruwayu wanda sun zo sanadin su ya inganta, amma saboda saba ma wani abu za su kawar da shi su ture su ce a'a. Amma an zo ba irin bayanai da malamai ba su yi ba, ba irin kariya da ba su yi ba, amma an ki karɓa saboda kawai burin kenan akan iyayen annabuta.
Sosai.
To Allah subhanahu wa ta'ala muna roƙon shi tsakanin mu da waɗancan mutane ɗin ya tabbatar mana da gaskiya ɗin nan, ma'ana waɗanda suke ƙoƙarin kai iyayen annabi wutan nan, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ita ce makomansu a ƙarshen rayuwarsu.
Astaghfirullah. Uban su ma shiga wuta. Amin.
Amin.
Eh, amin. Amin. Tunda an ce wai duk mai taba Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sannan sarki zaki, Idris ɗin nan da zai yadda ya fito mu yi mubahala da shi, ni in ce iyayen annabi 'yan aljanna ne.
Na'am. Eh.
Shi ya yi mubahala a kan iyayen annabi 'yan wuta ne.
Azbillah.
Kuma in ba haka ba, Allah ya la'ance shi, ya tsine mishi, ya ɗaiɗaita shi, ya yi kaza. Wallahi ina so.
Masha Allah.
Ni ina shirye da in yi wannan. Wannan saƙo ne zuwa ga Idris, duk da na san ba zai amsa ba.
Masha Allah.
Saboda na san shi farin sani kamar yadda ya sani.
Mu na ƙarshe, akwai wani bawan Allah ne dukka na bar da malluma kowa zai magana nan ya bashi nasiha, saboda na ga ana sa bidiyon sa yana yawo, wato da Idris ya zo magana ya ce ya kawo wannan aya na mushrikai shi ya dora kan iya mahaifiya na sallallahu alaihi wasallam. To shi Allah da shauki ya zo ya kwashe shi wurin ba da kariya, shi ce to ai ko da Qur'ani ne ma ya tabbatar shi ba zai yadda ba, in an matsa shi ma shi ya bar musuluncin ma gaba ɗaya.
Kaga wannan su suke irin laifin yana kan irin su Idris ne. Allah.
Na'am.
Bai yi daidai ba, abin da ya faɗa ba daidai ba ne. Amma ka sani waɗanda suka yi provoking ɗinsa yayi wannan abun yana komawa kan Idris. Ai akwai as-sababu wal musabbabat. Me yasa Allah ya ce la tasubbu alladhina yad'una min dunillah, kar ku zagi wanda ake kira sabanin Allah nan. Zagin wancan fa yasubbullah zai jawo a zagi Allah. Saboda haka kada ku dinga kai iyayen annabi wuta. Kai iyayen annabi wutan nan ga irin abin da ya fara haifarwa, wasu suna ce ko Qur'anin ne ma ya zo da shi ba za su yi. Haka ne. Saboda haka suna da laifi ka cokam akan wannan abun, bari in gaya ma. Kuma kuskure yayi. Duk da mun sani Allah ba zai taɓa cewa iya annabi suna wuta ba, saboda Allah bai ɗaukan ɗan aljanna ya sa shi a wuta, baya yi, zalunci ne wannan, kuma Allah baya yi. Ka gani? So wannan shi Allah ya taimake mu.
Malam, kaman kada wasu suke masa radi suke cewa wai ya kafirta, ya kamata ya karɓi sabon musulunci.
Bai kafirta ba, ya ce in sharɗiya ce.
Na'am.
Eh, ai ba abun nan ba ne. In kuma ya ce kawai in aya ta zo, wannan ba kafirci zaka kira shi ba. Nasiha zaka masa, wa'azi zaka masa, ka ganar da shi. Abubuwan da suka fi wadda ya faɗa haɗari an faɗe su kuma an dawo musulunci, ko kuma an ce ana musulunci. So kuskure ya yi. Eh. To Allah Ubangiji muna roƙonka albarkacin manzo da Ahlul Baiti alaihimus salam, Allah ka ƙara ma wannan shafi mai ɗaukaka, mai farin jini, mai ba da dama ma kowa ya zo ya faɗi fahimtarsa da ra'ayinsa da matsayarsa, hujjansa ta ƙwace shi.
To mun gode.
Allah ka ƙara ɗaukaka ga wannan shafi mai albarka. Allah ka sa sauran shafukan su kwaikwayi irin naka.
Insha Allah. Allah taimake shehi.
Zamo mutane ne masu ‘yanci, masu adalci, masu iya tsayawa wuri ɗaya, ba masu goyon bayan waɗanda suke kawo fasadi a bayan ƙasa ba.
Allah taimake shehi.
Allah Ubangiji ya kawo ɗaukaka ma wannan da ci gaba ga wannan shafi mai albarka. Allah Ubangiji ka sa duk lokacin da muke so mu faɗa abin da ba daidai ba, Allah ka ƙi yarda.
Amin shehi.
Allah Ubangiji ka sa abin da za mu faɗa daidai ne.
Amin.
Allah ka sa mu muna daga cikin waɗanda za su ji magana kuma su bi wadda yake mafi gaskiya daga ciki.
Amin.
Albarkacin manzo da Ahlul Bait. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mun gode. Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi.
To.
Alhamdulillah ‘yan uwa, mai girma Sarki Zaki kenan a yayin da yake ci gaba da ƙoƙari tattaunawa da malamai ba don komai ba don daƙile wannan gurguwar fahimta ta su da Idris Dutsen Tanshi akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An ji ya ce wannan tattaunawa ta kasance tsakanin Sarki Zaki da Man Ɗayar, wanda wannan tattaunawa ita ce karo na biyu da Sarki Zaki da Man Ɗayar suke yi akan ba janabin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya. To Allah ya saka masa da alheri, kuma Allah Ubangiji ya sa mu ci gaba da ganin kima da daraja da girma ta iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, amin. Allah Ubangiji ya sa mu zamo na gaba gaba a ba su ganin kima da girma da daraja da yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama biyayya da shi da ahalin gidansa da sahabbansa baki ɗaya. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.